Bayan shiru na ɗan dogon lokaci, a karon farko ɗan gwagwarmaya Farfesa Usman Yusuf ya bayyana a wannan sabuwar shekarar ta 2026 a wata zantawa da ya da DW Hausa game da kashe-kashe da zubda jini da ke ƙara faɗaɗa a Najeriya. Prof ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da bawa Donald Trump ƙofa ya shigo ya ci gaba da sukar Najeriya da cewa ana kashe Kiristoci, tare da cewa dubunnan musulmai ake kashewa a kowace rana.
Ran 24 ga watan Disamba, 'yan ta'adda 'yan Boko Haram suka shiga masallaci a cikin garin Maiduguri, suka jefa bam ne ko grenade, mutane suka mutu. Amma mai wata kafar labarai a Najeriya ta Ingilishi mai ta wallafa, ta ce a'a, wai an je an kashe mutane a jajibirin Kirsimati. Me haɗa masallaci da wani jajibirin Kirsimati? Kuma dalilin da suka sa wannan jajibirin Kirsimati don su nuna ma Trump cewa ana kashe Kiristoci. Sannan kuma shugabanninmu na Arewa da kamfanoninmu na Arewa, irin waɗannan kafafen labaran kuke zuwa ku zauna ku biya kuɗi, ba ku zuwa namu ku biya kuɗi, kuma kuna ƙarfafa masu waɗanda ke mana ƙarya, waɗanda ke mana illa. Me ya haɗa an je an kashe mutane a masallaci ran 24 ga watan Disamba? Me ya haɗa shi ana cewa wai jajibirin Kirsimeti, kuma ba su faɗi ba musulmai ne aka kashe a masallaci? Dalili makirci ne don su je su gaya ma Trump cewa ana kashe mutane. Me ya haɗa an kashe mutane a masallaci da wani jajibirin Kirsimeti? To suna irin waɗannan kafafen labaran suna nan da yawa. Kuma mu mutanenmu 'yan arewa, daga manyanmu har 'yan kasuwanmu, muna ƙarfafa musu gwiwa maimakon mu ƙarfafa mu namu gwiwa.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya NHIS. Farfesa, barka da wannan lokaci.
Malam Zaharuddin, barka da yau.
A cikin shekarar nan ta 2025, sabuwar shekara, ba a ji ka ce komai ba. Ka buɗe fagen da wata maƙala da ka rubuta. Mu fara da wannan ma shi kansa wannan rubutun. Me kake nufi da wannan zargi da kai wa shugaba Tinubu cewa yana fito da abubuwa da suke ɗaiɗaita Najeriya domin cimma muradinsa?
Wato ba zargi ba ne, duk wanda ya daɗe a Najeriya kamar yadda muka daɗe mun san ƙasa ba lafiya. Ƙasa duk ta rikice. Daga lokacin da aka ce mana wai mu musulmai muna ma Kiristoci kisan ƙare dangi na ɗaya, har shugaban America Trump ya zo ya kawo mana hari a Najeriya, har kuma wannan kama sojojin da aka yi aka ce suna neman canza mulki, har maganganun da ministan tsaro ya yi ta yi a talabijin, har kuma wannan naɗin da aka zo aka yi ma wannan shugaban hukumar ta INEC. Wato kuma shugaban ƙasa ba abin da ya dame shi, bai fitowa yana mutane magana, kamar ba mu da shugaba, sai dai kawai ka ga wayanda ke fada sun yi wani rubutu. Wato kaman ba ƙasa, kuma duk tsaro ya taɓarɓare, ko ina ana ta kashe-kashe. Amma America da mutanen da ke zuwa suna gaya masu labari kamar rayukan Kiristoci ne kawai ya fi masu muhimmanci, ba rayukan musulmai ba da ake kashewa kulli yaumin. To dalilin da na yi wannan magana kenan, don shiru ba namu ba ne. In muka yi shiru, gobe kiyama Allah zai tambaye mu me yasa muka yi shiru. Kuma waɗanda suka yi shiru da ya kamata su yi magana, su ma gobe a kiyama Allah zai tambaye su me yasa kuka yi shiru, kuna ganin wannan ɓanna da ake yi a ƙasa, mutane na cikin wahala ko ina, ga yunwa, ga rashin tsaro, ga talauci, ga cin hanci da rashawa na gwamnati. Shiru ba namu ba ne, Malam Zaharuddin, shi yasa dole na yi wannan rubutu, kuma yanzu gashi muna magana.
To amma rubutun naka da ma dai bayananka ka fi wato sukar harin da Donald Trump ya kawo kan mafakar 'yan ta'adda a Najeriya a shekarar da ta gabata. Shi shugaba Trump ya yi wannan ne domin ƙarfafawa gwamnatin Najeriya ƙoƙarin samar da tsaro. Ita ma kanta gwamnatin Najeriya ta rattaba yarjejeniyar tsaro da Amurka, har ma a baya-bayan nan ma ana cewa an kawo kayan yaƙi daga Amurka. Yanzu duk irin waɗannan abubuwan da ake kawo, Farfesa, ba ku ga Alherin shi wannan shigowa koko wannan taimako na Donald Trump ba?
Wato Malam Zaharuddin, duk wani wanda yake zaton cewa Amerika za ta zo ta taimaka mashi wurin tsaro, to wannan mutumin ko bai san abin da yake ba ko yana yaudarar kanshi. Don za mu duba tarihi. Amerika ta taimaki Iraq da ta je, ga yadda ta bar Iraq. Amerika ta tambayi Afghanistan da ta je, ga yadda ta bar Afghanistan. Kafin ma lokacin can can da baya, Amerika ta taimaki Vietnam da ta je, ga yadda ta bar Vietnam. Amerika ta taimaki Libya da ta je, ga yadda ta taimaki Libya. Amerika ita ce gaba a fasa Sudan, daga Sudan zuwa South Sudan, yau ina Sudan take? So duk inda Amerika ta shiga babu alheri a cikin shi. Gaskiyan magana kenan.
To amma a nan Najeriya, Farfesa, kafin ka ci gaba, wasu za su ce shi shugaba Trump ɗin nan ya tayar da su kansu mahukuntan Najeriya bacci, domin bayan da ya yi barazana sannan kuma ma ya cika alkawarinsa ko abin da ya ce zai yi, an ga sauye-sauye sosai a ɓangaren tsaro ɗin nan daga shugaba Tinubu, daga manya-manyan hafsoshin tsaro. Wannan ba wani alheri ba ne ba da wasu za su ce shi kansa Trump ɗin ya yi gara kayanka ga shugabannin Najeriya da ma mutanen Najeriya.
Ƙwarai, sai a gaya mana wani sauye-sauye. Shekaran jiya nan a Kayama, jihar Kwara, aka kashe mutane 178. Kuma kwanakin baya, yau sati 3, aka je aka kwashe mutane a coci a Kajuru, wurin mutane 170. Sannan wato shigowar Trump duk ta harzuka komi. Ministan defense, ministan tsaro da duka mutanen tsaro su zo su gaya mana cewa alfanun da shigowar Trump ta yi mana. Kuma wa ya kira shi? Shi fa da ƙarfa-ƙarfa ya shigo Najeriya fa. Ba wai mun ce mashi ya shigo ba. Kuma dalilin da ya shigo Najeriya ya gaya, ba ɓoyewa ya ba, cewa ya zo ne wai ya kare Kiristoci daga kisan gillan, kisan ƙare dangin da Kiristoci suka je suna gaya ma cewa ana masu kuma a nan arewa. Saboda haka da ƙarfi da yaji ya shigo, kuma ya razana shugabanninmu, shugabanninmu sun buɗe mashi hanya ya shigo. Babu yadda za a yi a wata ƙasa. Ba mu da alaƙa da Amerika, inda ma Ingila ce suka zo su ce za su taimake mu. Amerika da ƙarfa-ƙarfa suka zo, an kore su daga Nijar, daga Agadas. Agadas suna da babban babban abin nan ɗinsu na drones. Wannan ce ne ya kore su suka bar wurin, suna neman inda za su zauna. Sun daɗe tun lokacin Obasanjo, tun lokacin shugaban ƙasa Yar'adua, suna son su samu sansani a Najeriya, aka ƙi ba su. So yanzu duk sai aka yi haɗe-haɗe, waɗanda ke zuwa 'yan IPOB suna zuwa suna gaya ma America cewa wai ana nan ana kashe masu Kiristoci. Don Allah da Annabi, wani Kiristoci ake kashewa na ƙare ƙare dangi a arewacin Najeriya? Musulman da ake kashewa yau kullu yaumin, ka taɓa jin shugaban ƙasar Najeriya ya magana, balle ma shugaban ƙasar America? Sannan suka zo 'yan Senate ɗinsu suka zo suka ce za a sa ma Najeriya takunkumi wai dan ana kashe Kiristoci. Duk wannan ƙarya ce.
Amma Farfesa, kana faɗin wannan ne kai da kanka kana da alaƙa da Amurka, wataƙila ma kana da citizenship, wato shaidar cewa kai ɗan ƙasar Amurka ne. Kana da shaidar zama ɗan ƙasar Amurka kuma kana ƙaryata abin da shugabannin can kamar shugaba Trump da abubuwa misali haka.
Ai America kundin tsarin mulki ya ba 'yan ƙasa 'yanci, ba kamar nan ba ne wai in ka zagi shugaban ƙasa a kama ka a ɗaure a kai ka DSS. Demokrasiyyar can ta ba kowa 'yanci ya yi magana, kuma wannan 'yancin nake magana, kuma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
To duk da cewa kai ɗan ƙasa ne, Prof, misali, baka da zulumin irin waɗannan maganganu haka, dan an ga a wasu wurare shi kansa Trump akwai waɗanda suke sukarsa a cikin America ma da yake cewa za a iya ƙwace ko a janye citizenship ɗinsu, shaidar cewa su 'yan Amurka ne, a mai da su
Malam Zaharuddin, ba suka shugaban ƙasa Tinubu ya sa ya kama ni ya kai ni Kuje ba? Me addinin Musulunci ya ce in aka ga rashin gaskiya? Ko ka yaƙe shi in za ka iya, ko ka yi magana, ko kuma ka ƙyamace shi. Ko? To mu muna abin da addinin Musulunci ya ce mu yi. Duk inda muka ga rashin gaskiya, ko a ina ne a duniya, za mu yi magana, magana ita za mu iya yi.
Kuma mu faɗakar da kan jama'a da zaluncin da ake. Zuwan America Najeriya, mutane su gane ba alheri ba ne a gare mu, dan da ƙarfi ta shigo.
To amma wannan maganar, Farfesa, wani zai ce an yi ta ne tun watannin ƙarshe na shekara ta 2025, har yanzu ma a wannan sabon shekara an shigo watan 2. Me yasa ba za ku haƙura a bar maganar nan ba, tunda shi dai Donald Trump ya yi abinsa, kuma a iya cewa abin ya wuce, ya dai cewa ya farga, har ma yana cewa ya ci nasara ma ta abubuwan da ya yi misali? Me yasa ba za a bar maganar nan ba kawai a taro wani abu?
Eh, wa ya ce maka wai an gama shi kenan? Ai shi da ya ce da ya jefo ya ce so mataɓi ne. Haka ya faɗi. Kuma wanda ya ce maka wai zai zo ya yaƙe ka dan bisa ga ƙarya, wai zai zo ya kare ma Kirista baya, kuma kun san ƙarya ne. Saboda haka musulman da ake kashewa ba su da wani daraja. Kuma da ya tashi jefo da bam ɗin shi ya je.
Amma daga baya ai ya ce shi ma ya gane cewa ana taɓa musulmai.
Malam Zaharuddin, wato kamar yadda ya je Venezuela, ya je ɗauke shugaban ƙasarsu Maduro, ya je kaza, ya je kaza, ya ce yana son ya ƙwace Finland, ya ce yana Greenland, haka yake ta mana hauka da hauragiya duk Najeriya. Kuma ya zo Najeriya ya girgiza shugabanninmu, sun tsorata, an buɗe masu ƙofa, ya shigo yanzu sojojinsu, mun ji wasu sojojin sun shigo Najeriya, suna magana da sojojinmu na Najeriya. Abin da suke so, suna son su samu sansaninsu a nan Najeriya. Sannan kuma duk inda Amerika take ba alheri ba ne. Sannan suna son ma'adananmu. Wato da ƙarfi da yaji. Kuma duk wannan abin da ake yi, mutanenmu na majalisa, bai kamata shugaba ya yi wa'annan abubuwan ba sai ya samu izini daga 'yan majalisa. Amma 'yan majalisar mu kowa an yi shiru tsit. A gaya mana ƙasa ɗaya da Amerika ta je inda ya zama mata alheri.
Ɗazu ka fara maganar Sokoto, sai na yi tambaya. Ita Sokoto ɗin nan, shugaba Donald Trump umarnin da ya ba da na a kai hari a wurin kan 'yan ta'adda, ya gwamnatin Najeriya daga baya ma ta fito ta ce ita ce ta bayar da intelligence, wato bayanan sirri na cewa a je Sokoto a wato a fatattaki su waɗannan 'yan bindiga. Kuma an san cewa ta wuraren akwai Lakurawa, akwai 'yan bindiga haka. Menene abin damuwa misali akan Sokoto?
Gaskiyan magana kuma an sani duk ƙarya ce, shafi mulera ne Jaɓo. Ni na san Sokoto sosai. Jaɓo babu wani rashin tsaro da ke wurin. Kuma sun je sun jefa ne a gona. Kuma mun ga ministan harkokin waje na Najeriya, Yusuf Tuggar, ya fito yana magana yana cewa eh, wai ministan harkokin waje na America Marco Rubio shi ya kira shi, sun yi magana minti 19, sannan ya ce mashi ka kira shugaban ƙasar ku Tinubu ka samo mana izini. Sannan ya ce eh, sun sake magana na minti 5 kafin ya watso su watso bom ɗin. Akwai ayoyin tambaya da wannan magana da ministan tsaro ya yi. Na farko, ministan Harkokin waje.
harkokin waje.
Na farko, wal ku kuka ba su intelligence cewa su je su jefa a Sokoto? Wal ku kuka ba su intelligence su je su jefa a gonan mutane? A wuri inda babu wannan ISIS ɗin da kuke cewa. In ISIS kuke nema, ku je, kun san inda suke a Najeriya, suna can Sambisa. Kuma me yasa aka jefa a Sokoto? Me yasa aka jefa a Sokoto? Ɗaya ne, don Sokoto ce ita ce headquarter daular Usmaniya. Da addini fa mutumin nan ya shigo fa, ya jefa ma Sokoto a daular Usmaniya, ya nuna ma musulmai cewa zai zo ya fatattake mu. Na farko kenan. Na biyu, cewa bai kamata ba wannan kiran da aka yi, ƙasa ce fa za ta zo ta jefa ma wani ƙasa bom. Ai ba tsakanin minista da minista ba ne, in dai akwai darajawa. Shugaban ƙasan Trump ya kamata ya buga waya, ya ɗauki waya ya buga ma shugaba Tinubu. Kuma tambayar ta uku shine, shin wai wa ya kira? Marco Rubio, ministan harkokin waje na America, shi ya kira ko Tuggar ku kuka kira? Kawai abin shi ne America ta bugo ta ce, kai, ku ba mu wurin da za mu jefa bom ɗin nan ran Kirsimati.
Kuma muna son mu jefa a Sokoto, Daular Usmaniya, ran Kirsimeti, don mu gaya ma mutanenmu America, Kiristocin America, cewa mun je mun jefa ma 'yan ISIS a Daular Usmaniya ran Kirsimeti. Abin kawai duk an tsoratar da shugabanninmu na Najeriya.
Amma Farfesa, waɗannan kalamai da irin bayanan nan da kake yi, ba wani za a zargi ka da kana ƙoƙari ne misali ka kawo batun addini da ƙabilanci ba ne ba, ka farraka kan 'yan Najeriya a daidai lokacin da su shugaba Tinubu suke son a haɗa kan mutane, musamman a shekarun nan da suke kusa da zaɓe, kar a yi rikici?
Malam Zaharaddin, Trump bai taɓa ɓoyewa ba cewa addini ya zo ya ma yaƙi, addinin Kirista. Ya taɓa ɓoyewa?
Amma ita gwamnatin Najeriya tana nuna cewa kowa nata ne, kuma ba ta son ma ana maganar cewa kudu da arewa, maganar addini da sauransu.
Ai ba ta san ba ta san kana ji, duk ƙaryar banza ce. Duk sun sani ana zuwa ana ɓata sunan musulmai da musulunci a wajen duniya. Sun san da wannan. Kuma Trump bai taɓa ɓoyewa ba da ma ya rubutun shi cewa bayan ya jefa, ya ce ya je ya jefa bomb a arewa maso yamma, ya je ya kashe ISIS. Kuma yana kare ma Kiristoci. Haka ya ce, bai taɓa ɓoyewa ba. Saboda haka duk wani ɓoye-ɓoye ana cewa wai wani addini da addini, shugaban ƙasa Trump ya shigo ƙasar nan, aka bar shi ya shigo ƙasar nan. Kuma shugabanninmu na nan sun sani. Sun sani ana zuwa a waje America ana ɓata ma musulunci da musulmai suna. Me suka yi? Me suka yi? Mu musulmai da ake kashewa, mu musulmai da ake ɓata ma suna, mu musulmai da aka zo aka jefa ma bomb a Daular Usmaniya, mu muke son mu ce a wallahi mu yi haƙuri kan mu kaza. Addinin musulunci sun kawo shi, maganar Islam sun kawo shi, zuwa za su yi saving Kiristoci Trump ya faɗi. Me yasa gwamnatin Najeriya ba su gaya masu cewa ba, kai, ku bar mana wannan magana kuma ba za mu bari ku shigo ba? Me yasa gwamnatin Najeriya ba su kama fastocin da ke zuwa suna ƙarya ba, suna cewa addinin musulunci, musulmai suna kashe Kiristoci? Shi yasa nake cewa wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bari ƙasar nan ta farraka dan dai kawai ya samu burin shi.
Amma misali gwamnati watakila za ta fassara waɗannan kalamai naka kai ma akan kana son ka farraƙa 'yan Najeriya, kai kuma kana zargin ita gwamnati da ƙoƙarin farraƙa 'yan Najeriya.
Su suka fara su.
Wa kenan misali 'yan Najeriya za su ɗauka?
Look, mu da kenan da aka je aka yi ƙarya kanmu, aka ce musulmai suna kashe Kiristoci, kuma kisa ba wai kisa ba, kisan gilla. Mai gwamnati ta fito ta ce? Aka je America ana ta faɗi. Sannan ga su kuma Trump ya shigo ƙarfa ƙarfa ya fito, a gaya mana wani gwamna, a gaya mana wani sarki, a gaya mana wani babban malami, a gaya mana 'yan majalisa da suka fito suna magana, suna cewa ma Trump wannan ba gaskiya ba ne. Kowa ya shiru ya ɓoye.
To Farfesa, bacin su waɗannan da ka wato kake zargi ba su yi komai ba, akwai wasu kafafen yaɗa labarai a Najeriya ɗin da su ma kake ganin cewa ba su yi abin da ya kamata ba. Me yasa kake zargin kafafen yaɗa labarai cewa ba su yi wato ba su ba da rahotanni kan wannan batu yadda ya kamata ba?
Ba ma wai ba su ba da rahotanni ba yadda ya kamata, sai su kira wanda suke son ya ci gaba da wannan magana cewa akwai kisan gilla, kisan ƙare dangin da ake yi ma Kiristoci a Najeriya. Wato 'yan jarida, kaga yanzu wannan firar da muke ko, Allah kawai ya san miliyoyin da ke kallon al'umma. Kuma wannan kafafen labarai shi ya kawo masifa da kisan ƙare dangi da aka yi a Rwanda. Kuma na gani, kuma sun sani, sun sani. Ina zaune ina kallon talabijin, ina kallon yawancinsu waɗanda suke kira, ba abin da suke faɗi shine su tabbatar da wannan ƙarya. Ba za su kira wani wanda zai ƙaryata wannan magana ba. Kamar biyan su ake.
Kana magana akan kafafen yaɗa labarai na Ingilishi kenan a Najeriya.
Na Ingilishi, eh, na Ingilishi, ban ga na Hausa ba, na Ingilishi. Wayanda za su kira ba abin da ake cewa, eh, akwai kisan gilla, eh, akwai wannan, eh, aje ana gwada kabarurrukan Kiristoci da aka kashe ko inda aka kashe, wanda mutanen da ba su taɓa shigowa arewa ba. Suna can zaune.
Amma Farfesa, manyan arewa irin ku da kuka iya Ingilishi ɗin nan, me yasa ba kwa shiga su waɗannan kafafen yaɗa labaran da kuke zargin ana ɓata sunan 'yan arewa ku je ku?
Da kyau, ai suna nan, ina ganin su. Wata rana ina gani sai in masu text. In ce ya kamata ku kira mu, mu ma mu mai da martani. Ba su kira. Ba su kira.
Kamar an biya su su ci gaba da faɗin wannan ƙarerakin, su kira mutanen da za su ci gaba da wannan ƙarerakin. Wani misali kuma, Malam Zaharuddin, ban san in za ka tuna ba, kuma jama'a za su iya tuna, balle jama'a Maiduguri. Ran 24 ga watan Disamba, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram suka shiga masallaci a cikin garin Maiduguri, suka jefa bam ne ko grenade, mutane suka mutu. Amma mai wata kafar labarai a Najeriya ta Ingilishi mai ta wallafa, ta ce a'a, wai an je an kashe mutane a jajibirin Kirsimati. Me haɗa masallaci da wani jajibirin Kirsimati? Kuma dalilin da suka sa wannan jajibirin Kirsimati don su nuna ma Trump cewa ana kashe Kiristoci. Sannan kuma shugabanninmu na Arewa da kamfanoninmu na Arewa, irin waɗannan kafafen labaran kuke zuwa ku zauna ku biya kuɗi, ba ku zuwa namu, ku biya kuɗi kuma kuna ƙarfafa masu waɗanda ke mana ƙarya, waɗanda ke mana illa. Me ya haɗa an je an kashe mutane a masallaci ran 24 ga watan Disamba? Me ya haɗa shi ana cewa wai jajibirin Kirsimeti, kuma ba su faɗi ba musulmai ne aka kashe a masallaci? Dalili makirci ne don su je su gaya ma Trump cewa ana kashe mutane. Me ya haɗa an kashe mutane a masallaci da wani jajibirin Kirsimeti? To suna irin waɗannan kafafen labaran suna nan da yawa. Kuma mu mutanenmu 'yan arewa, daga manyanmu har 'yan kasuwanmu, muna ƙarfafa musu gwiwa maimakon mu ƙarfafa mu namu gwiwa.
To a ƙarshe, me za ka so gwamnatin shugaba Tinubu ta yi domin kawar da duk wannan fargaba da kuke da ita dangane da harin da Trump ya kawo kan 'yan ta'adda da ma ma'amalar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka?
Wato da tashin hankali shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ke harzuka wannan baccin yanzu, ba abin da ya sa mu kai sai zaɓen 2027. Zaɓen 2027 kuma yana son Kiristoci, ƙuri'un Kiristoci na Arewa, shi yasa yake bari wa'annan abin suna ci gaba, suna haddasa ba a nema a kwantar da hankalin al'umma. Kuma shugabanninmu na Arewa, na musulmai, na sarakuna, mutanen da ya kamata su kare musulunci, su kare al'ummar musulmai, kowa ya yi shiru. Wannan shiru ba namu ba ne. Dole duk wani wanda ya maka illa, dole ka tashi ka yaƙi kanka, ka yaƙe su, ka tabbata cewa ka kare muradin, ka kare mutuncin mutanenku da addininku. Amma yanzu ana nan ana ta jira, yanzu Ramadan zai zo, a ta ba su kuɗi, a ta ba su kujerun umra, a yi shiru, a ƙyale al'umma. Ko kuma ɗan shugaban ƙasa ya sake dawo mana wannan azumi kamar yadda ya zo da yana mana rawa. Ina kiran musulmai, sarakunanmu da malamanmu, ku kare mutuncin addininmu da al'ummanmu. Ba mu son wannan Ramadan da za mu shiga, ba mu son mu ga ana mana wannan wulaƙancin, a zo ana mana rawa, ɗan shugaban ƙasa ya zo yana mana rawa a masallatai, ko yana zuwa wurin manya-manyan malamanmu da manya-manyan sarakunanmu yana zaunawa da su kaman tsararrakin shi. Ku kare mana addininmu, ku kare mana al'ummanmu, mutuncin al'ummanmu. Ni kira na kenan, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan Najeriya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.